Wato zancen wannan aƙida ta wahabiyanci. An yi wani taro na taron bunƙasa arzikin ƙasa a ƙasar Saudiya. Shi Yarima mai jiran gado shi ya yi bayani, ya ce wannan wahabiyanci ya jawo mana matsala, ya jawo kashe-kashe da yaƙi da matsaloli daban-daban. Ya ce daga yanzu za mu daina wannan wahabiyancin, muna so mu ɗauko addinin musulunci wanda ba wannan ta'addancin a cikin shi. Kuma gidan jarida ne da Allah ka je kai sacin, na zo da jarida ma. A Sharqul Awsat, wato gidan jarida ne na gabas ta tsakiya. A daga jarida gashi a Ingila ake buga wannan jarida ta a Sharqul Awsat ce a London can ƙasar Ingila kenan. Shi ne zan karanta. Su suka yi bayani, shi Yarima mai jin gado shi ya ce wannan wahabiyancin sun gaji da shi saboda ya jawo musu yaƙe-yaƙe da tashin hankali.
Gaskiya ne.
Bari ma ka ji, akwai 'yar jarida da ta yi magana, ta yi bayani kan abin, ku saurara ku ji.
مع الحدث نحاول خلالها قراءة تصريح لولي العهد السعودي محمد بن سلمان قال فيها إن بلاده نشرت الوهابية بطلب من حلفائها وذلك من أجل مواجهة نفوذ الاتحاد السوفيتي. للمزيد عن هذا الموضوع أرحب هنا في الاستوديو بالزميل وسيم الأحمر. أهلا بك وسيم. في البداية، ما دلالات تصريح بن سلمان هذا الذي كان مع صحيفة واشنطن بوست، وبن سلمان ما زال متواجدا حتى الآن في الولايات المتحدة الأمريكية؟
Na san kowa ji ko?
Eh, an ji sautin.
Eh?
An ji sautin.
An ji sautin ko?
Eh.
To bari mu karanta abin dalla-dalla sai mu fassara shi.
Alhamdulillah.
Ga jarida a hannuna, ga jaride. Kowa ya ganta ƙarara ko?
Ƙwarai ko.
A Sharqul Awsat, wadda take can ƙasar Ingila wanda ake buga ta a London. Abin da suka ce, Ibnu Salman, shi Ibnu Salman kenan, fi tasrihatin muthira, wato a cikin wasu bayanan da ya wanda suka tada ƙura. In aka ce muthira shine labarin da aka yi wanda ya jawo cece kuce. Ina fata an gane.
Na'am.
Arama riƙe, ina karanta kai ma kana gani.
To. Gaskiya ne.
Wato Ibnu Salman, wato shi Yarima mai jirin gado, fi tasrihatin muthira, cikin wasu bayanai da yayi wanda ya yi su ƙarara waɗanda suka tada ƙura. Ya ce nasharnal wahabiyya, ya ce mun yaɗa aƙida ta wahabiyanci, ya ce bi ɗalibin min Amurka, ya ce Amerika ce ta umarce mu mu yi wannan abu, mu yaɗa aƙidar wahabiyanci. Gashi mu ci gaba da magana. Ya ce kashafa waliyu ahadis Saudiya, shine kashafa, ya yi bayani dalla-dalla shi wannan yarima mai jirin gado Muhammad bin Salman, ya ce anna sayyidaratul wahabiyya ala biladihi wa nasharaha fil alamil islami, ya ce tiwalal fatratal madiya, ya ce wannan aƙida ta wahabiyanci, ya ce yadda aka yi ta yaɗu ta bazu a cikin wannan ƙasa tawa, ya ce ta yaɗu ne a ƙasashen musulmi tsawon lokaci an daɗe. Ya ce me dalili? Ya ce kana bi ɗalabin minal wilayatul muttahida, ya ce abu ne wanda ƙasa Amerika ta umarce mu cewa mu yi ƙoƙari mu yaɗa wannan aƙida ta wahabiyanci. Ya ce me dalili? Ya ce khilalal halbil barida, saboda wani yaƙi da ya faru, amma yaƙi ne na cacar baki, ya faru tsakanin Amerika da Rasha. Ita Rasha lokacin tarayyar Soviet sun ba da dama a riƙa yin addinin musulunci na zaman lafiya da komai, ba su hana a yada addinin musulunci a ko'ina ba, saboda addinin musulunci babu matsala a cikin shi, babu yaƙi a cikin shi. Sai zama da Afghanistan da irin su Pakistan da irin su Chechenia duka suna ƙarƙashin wannan tarayya ta Soviet. To kasancewa suna ƙarƙashin tarayya ta Soviet, to sai zama ita kuma Amerika sai take kishin wannan mamayewa da yankin ke yi. Sai suka ce to ya za a yi, bari a yi ƙoƙari sai a zo a sanyo faɗa tsakanin su al'umma musulmi. Idan waɗa ya rikice to zai zama duk inda za a yada addinin musulunci sai a ce addini ne na fitina. Shi wannan bayanin ba ni ke yin shi ba, ni Yahaya Masussuka.
Haka yake.
Muhammad bin Salman, Yarima mai jirin gado na Saudiya, shi ke yin wannan bayanin, ba bayani ne na Yahaya Masussuka ba.
Ƙwarai ko. Gaskiya ne.
Ya ce meye dalilin aka kawo mana wannan aƙida ta wahabiyanci? Ya ce saboda sai a ɓalle da yaƙi ya kaju mu, sai ya zama faɗan cikin gidanmu ma ya ishe mu.
To.
Shi yasa sai a je a ce waɗannan su 'yan shi'a ne, a je a kai masu hari kawai, a je a kai masu hari, suna zaman su lafiya.
Waɗannan a ce ai waɗannan sufaye ne, su ma ba musulmi ba ne. Sai aka kawo aƙida ta kafirta juna. Sai ya zama dama akwai su Bukhari da Muslim sun goyi bayan irin wannan abun, sai aka ci gaba da buga su ana yaɗa su.
Gaskiya ne.
Shikenan sai ya zama abu ne wanda shi aka gina addini akan shi. Kuma wannan abun 1990 ne ya mamaye.
1990.
Eh, shekara 35 kenan.
Haka yake.
Shekara 35 kenan. Ya ce sun yi haka wa zalika li tawzifiha fi muharabatil ittihadiyyah sofiti, wato sun yi haka ne saboda su yi aiki da wannan abun don su yaƙi irin na cece kuce, su yaƙi wannan fikira ta tarayyar Soviet. Shine muharabatil ittihadin Soviyati, wato ita Soviet ɗin ita ce aka kawo ta da Larabci. Ina fata an gane.
Soviet.
Eh, yace ja a zalika fi tasrihin, wannan bayani ya zo cikin wani bayani da shi Yarima mai jiran gado ya tasrihin, shine na fasa kwai, labarin da ya na tonon silili. Ya ce yu'addu sabiqatan fi tarihi Saudiya, aka ce ana kilga wannan tarihi a matsayin wanda ba a taɓa samun wanda ya busa shi ba a ƙasar Saudiya sai shi Yarima mai jiran gado. Shi ake nufi yu'addu sabiqa fi tarihi Saudiya, wato ana kilga shi a matsayin tarihin da ba a taɓa samun wanda ya furta shi ba sai shi wannan Yarima mai jiran gado. To yanzu ƙasar Saudiya da can kuke ɗauko wahabiyancin nan, ana kashe mutane, ana zuwa ana ƙirƙiro yaƙe-yaƙe, su ma sun gaji da abin, sun ce so suke su rabu da shi. To ku me za ku yi da shi?
Ƙwarai ko. Wallahi.
Bayan sai da suka gama hallaka mana, sai da suka gama hallaka mana Afirka.
Ƙwarai ko.
Saboda haka ga jarida da ala kun tabbata ba ne na buga ta ba, a Sharqul Awsat.
Ƙwarai ko.
Jarida ce ta Gabas ta Tsakiya wadda ake buga ta a Ingila, a London. Saboda haka kowa ya neme ta ya karanta ta, Larabci ce. Gidan jarida ina yawan bin shi.
Gaskiya ne.
Yana kawo maganganu sosai.